Abinda manzo Allah ya zo da shi yana da sauƙi. Daga ƙarshe, abinda zan kira gare mu shine mu ci gaba da sa wannan ƙasa cikin addu'a. Kuna ganin irin abubuwa da suke tunkarar wannan ƙasa. Saboda ni? Saboda Allah ya jarabe mu da miyagun shugabanni, musamman abubuwan da suke faruwa. In kun ka kalli yanzu, ku kalli nan jihar Sokoto, ku kalli bala'in da an kawa bayin Allah silami. Haka kawai bayin Allah suna zaune, ba su ji ba, ba su gani ba, an ka zo an kai musu ruwan bama bamai. To abin bakin ciki, an kashe su, amma yadda an yi kuskure, sai ga gwamnatin Najeriya tana hidda wasu maganganu, musamman ta bakin ma'aikatar tsaro ta Najeriya, wai su Lakurawa sun haka shi, sun kaji ɗumumuwa sun yawa, wai a'a, suna ba Lakurawa mafaka. Don Allah, an zalunci waɗannan ko ba a zalunce su ba? Ya Allah, waɗannan bayinka na ba su da ƙarfi, ba su da dubara, ya Allah ka isan musu. Ya ku al'umma musulmi, an saba yin haka ba ɗaya ba ba biyu ba. Karo kusan na 13 sojojin Najeriya na cewa wai sun yi kure, sun saki bama bamai ga wasu mutane waɗanda ba su ji ba su gani ba. Wai tare da haka Bello Turji na nan shina yin bidiyo tare da tawagate, saye da kaki na sojoji, yana jawabai, wai can ba a ga wurin zuba ban ba sai wa? Sai bayin Allah. Kuma saboda rashin sanin Allah, wai irin waɗanda azzaluman shugabanni za a samu wani da suna addini wai kare waɗanda zai yi. Muna roƙon Allah shi isan mu al'ummar musulmi. Ya ku al'ummar musulmi, irin waɗannan shugabanni ya halatta in sun yi muku zalunci ku yi musu mugunyar addu'a. In kun ka ji wani ya ce ba a wa shugaba mugunyar addu'a, kar ku ce mai komi, ce in ka isa kawo hadisi. Kawo hadisin da ya ce ba a wa shugaba mugunyar addu'a. Allah ya ce la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulima. Wato Allah bai sun bayyana mummunan magana sai ga wanda an ka zalunta. Dangane da fassarar wannan aya, ku karanta al-Jami'u li Ahkamil Qur'an na babban bijinin malamin sunna Imam al-Qurtubi. A ƙarƙashin tafsirin wannan aya ya kawo fassarar Abdullahi dan Abbasin. Abdullahi dan Abbas ya ce mubahul liman zulima an yad'u ala man zalamahu. Ya halatta ga duk wanda an ka zalunta shi mugunyar addu'a ga wanda ya zalunce shi. Wa in sabara fa huwa khairul la, in yayi hankuri ya fi zama alkhairi gare shi. Irin wannan fassara ta Abdullahi dan Abbasin, babban bijinin malamin sunnan nan Abul Fida Isma'il ibn Kasirin a cikin tafsirul Qur'an al-Azim shi ma haka ya fassara. Ya malami ne ko ba malami ba? Don haka duk wanda za ku jona cewa mu ba mu yarda a wa shugaba mugunyar addu'a ba, sai mu ce kawo hadisi in ka isa. Akwai hadisi bakan da hadisi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin wanga abu zai faru. Manzo Allah ya ce khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum. Khiyaru a'immatikum, zababbi a cikin shugabanninku, allazina tuhibbunahum wa yuhibbunakum, waɗanda kuna son abin ku suna son ku. Don Allah, muna son waɗanda? Duk wanda ya ce muna son waɗannan shugabanni su jaye security su gani, wallahi talakawa kashi za su ba su. Khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum. Suna yi muku addu'a ta alkhairi, kuna yi musu addu'a ta alkhairi. In an ka ambaci talakawa wurin shugaba, su ce ya shugaba ya ce ya Allah ka saka musu da alkhairi, suna taimako na. Haka shi ma in an ambace shi wurin talakawa su yi mai addu'a. Sai manzo Allah ya ce wa shiraru a'immatikum, masharranta a cikin shugabanninku, allazina tubgilunahum wa yubghilunakum, waɗanda kuna kin su suna kin ku. Don Allah, muna son waɗanda? Mu wallahi Allah ya sani ba mu son Bola Tinubu. Allah ka zama shaida ba mu so ne. Menene dalilin mu na rashin so ne? Saboda zalunci, ya zalunci al'ummar mu, ya yaudare su, ya ci amana su, ya yi musu zalunci. Duk mai hankali ya san wallahi abin da ka gudana kudancin Najeriya ba shi ke gudana arewacin Najeriya ba. Don Allah, yadda ake ruwan bama ban mai arewacin Najeriya ana cewa an yi kuskure, kurakurai da an kai guda 13 babu ko guda kudancin Najeriya. Don Allah, kudancin Najeriya akwai yan ta'adda ko babu? Ina yan OPC, ina sauran ƙungiyoyin da suke hito na hito suna daga tutar wata ƙasa? Kun taɓa jan an zo an yi musu ruwan bama ban mai? Amma ga yan ta'adda na an ɗarme musu gindi. Kuma Lakura wanda aka cewa ana yaƙi, duk wanda ya ce muku gwamnatin Najeriya kuskure ta yi ta saki abin, sai ka ce to gwada mana balakure guda da kasa an taɓa kashewa. Akwai wani bawan Allah da kai ne abin da yake bani shine takardar da sun ka bashi. Kusa abin da sun ka bashi, Lakurawa sun ka zo sun ka hissan mai zakka, sun ka bashi takarda da sitam nasu da komi a jihar Sokoto. Wai amma gwamna na nan yana ta maganganu cewa kuskure, to kuskure an kai sa a biya su diya. Wai har ka samu wai arewacin Najeriya aka samu mutane wai mutanen Niger suna sukan Najeriya ba mu, wallahi dole a soki Najeriya. Ni zai hana a soki Najeriya? Ba ku mamaki in mutum yana illela cikin tashin hankali yake da ya tsallaka kwanne cikin kwanciyar hankali. Saboda ni? Saboda bambancin shugabanci. Wallahi ko ku so ko ku so, akwai bambanci tsakanin Nijar da Najeriya. Mu wallahi abin da muka fata yanzu wa da Nijar take, Najeriya ta koma haka nan. Saboda hadisi sahihi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi wa indahu qutu yawmihi faka annama hiza lahu dunya biha zakiriha. Man asbaha minkum aminan fi sirbihi, duk wanda ya waye gari daga cikin ku yana amintacce.
A cikin jama'a ta bai tunanin ya tashi da Sokoto zuwa Zamfara a kama ciniki ne kamar kaza, bai tunanin ya tashi da Zamfara zuwa Kaduna a kama aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi, yana da lafiya ga jiki ne, wa inda huquti yawmihi, yana da abincin rana guda. Annabi ya ce faka annama hizallahu dunya bi hazafiriha, kamar an bashi duniya da adonta, kamar an mallaka mai duniya gaba ɗaya. Cikin Nijar sai ka yi tahiya ta kilomita 500 babu inda hankalinka ka tashi, mota ta lalace ma cikin Nijar ka tsaya cikin daji ka kwana har safiya ta waye, mai gyara ya taho ya gyara. In ka isa zo dajin Balle, zo dajin Gudu, zo dajin Sabon Birni, zo local government guda cikin Zamfara, mota ta lalace ma ka kwana nan ka gani, ka ga bala'in da zai sauka ma. Wai wani ya zo yana cewa wai waɗanda shugabannin mu shugaban kai suke shugabanka. Mu wallahi abin da muka ce Allah muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, Allah irin mu'amalar da Bola Tinubu ya wa mutanen arewacin Najeriya Allah ka yi mai irin ta. Ya Allah halin da ya samu Allah ka sa shi wannan hali. Ku diba abin bakin ciki, an juyar da hankalin mutane. Ku diba fa ya zo ya kakabo muna haraji ga sauran ƙasashen duniya saboda ƙiyayyar da suka yi da mu, a kakaba muna haraji don a bashi bashi. Duk wani mai mutunci arewacin Najeriya yayi magana, in malami na yayi magana, in dan siyasa na, in basarake na, cewa al'umma ba su buƙatar wannan. Kusa abin mamaki, wai sai ga gobe ya hito ya ce babu gudu babu ja da baya game da magana haraji. Don Allah ya zalunce ko bai zalunce mu ba? Irin wannan aka samu mutum ya zo yana karewa. Muna roƙon Allah ka kare Bola Tinubu, muna roƙon Allah ka kare Bola Tinubu, Allah ka kwaci gwamnati gare. Ya Allah duk mai son sai ya kakaba muna Bola Tinubu, Allah ka gama su ka kare su. Ya Allah ka yi mai hukuncin da ya dace da shi. Allah ka isan muna mutanen arewa. Sama ta faɗo. Wai abin da annan wai an mai da yan siyasa sun mai da malaman addini kamar hankici. Don haka duk wani dan siyasa da ya jawo tawaga ce, ya jawo abin nan ɗine, sai ya kira malamin addini a kara maka Allah kun ga ana yi muna mu wallahi abin da muka ni mamakin nake wai da miza a tallata Bola Tinubu arewacin Najeriya. Da wace irin siga za a zo a tallata muna Bola Tinubu? Hadisin da mun ka karanta wanda manzo Allah ya ce wa shiraru a'immatikum, masharanta a cikin shugabanninku, allazina tubdilunahum wa yubghilunakum, waɗanda ku kuna kin su, su suna kin ku. In an ambace ku shugabannin ba su son ku, ba su ƙaunar ku. Don Allah ayyukan da ke gudana arewacin Najeriya yana nuna shugabannin mu suna son mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa tal'anunahum wa yal'anunakum, kuna la'anta su suna la'anta ku. Annabi ba umurni na ya basuwa ba, amma wannan alamun min a'lamin nubuwa, manzo Allah yana faɗan abubuwan da za su faru, sun faru ko ba su faru ba. Don haka mu abin da muke ta roƙo, ya Allah kana gani ga halin da an ka samu ciki, kuma ga gwamnoni na halin da arewacin Najeriya take ciki, wallahi sai ka rance da Allah muke sun kai da shugaban kasa. Don wallahi duk wanda ya ga abin da halin da dan arewa yake ciki, wai don Allah kudu ba su da mallamai. Har yau kun ga wani malami guda kudancin Najeriya da ya taho don ya kare wannan lalata ta gwamnati. To wai wani me yasa malamai suke ƙoƙarin dole dole sai an kare Bola Tinubu? Ko san dalili? Duk malamin da ka ja daban sai ya ce ma shi ba yana kare Bola Tinubu na ba, amma akwai wani yana tare da Bola Tinubu, yana da alaka da shi. Shi wani nan da aka cewa yana cikin system na gwamnatin Bola Tinubu ta bayyana hutataccen makaryaci na. Ta bayyana mu dai in bai wa kowa ƙarya ba, munan Sokoto yayi muna ƙarya. Tahowa ta ta ƙarshe Sokoto, ranar da ya taho ranar an katar da gari tara Sabon Birni, saboda rashin sanin Allah ya tara yan jarida ya ce an samu zaman lafiya Sokoto. Ya ci amana mu ko bai ci amana mu ba? Muna roƙon Allah shi muna maganin su. Mu abin da muka ce, na ga wani yayi rubutu ya ce to ai wannan malamin da ke ta magana akan Bola Tinubu, ai da su an haka Bola Tinubu. Sai na ce to ai credit ka bani kenan, gwamnatin ka yadda ni ba dan adawar ta nake ba, na goyi bayan ta lokacin da za ta tahowa, kuma ni ga ta yi zalunci ni mata tawaye. Saboda haka wallahi insha Allah bi iznillahi da ikon Allah Bola Tinubu ranar da ta faɗi da zai ta riga shi faɗuwa. Insha Allah ranar da ta faɗi da zai ta riga ko 12 na ranar. Mu abin da muka cewa duk wanda zai takara da Bola Tinubu kan ma ya wahal da kai ne. Ai yanzu Bola Tinubu ya disqualify din duk wani dan kudu, duk wani dan magana cewa wai ba a mu abin da muka cewa Bola Tinubu bi iznillahi sai mun gwada mai yan arewa suna da yanci, suna da dama bi iznillahi. Ko da 12 kai wani labari akai ba shi ba. Balle ma muna roƙon Allah kan ma shi kai muna shi 2027. Shirye-shiryen da ya kai na ko a mutu ko a yi zai yi amfani da gwamnoni. Kuna jin kwanan bayan abin da gwamnan Sokoto ka ciya da ya zo buɗe aiki Ilela, ya ce babu mahita don mai son wannan abu ya ci gaba Bola Tinubu, Baba Bola Tinubu. Mu muna roƙon Allah duk wanda ka son sai ya kakaba muna Bola Tinubu ka gama su tare hakare. Allah ka kama kai muna su 2027. Ya Allah wanda sun kawa bayan Allah masu sallah, masu haɗin la ilaha illallah ruwan ba ma ban mai, Allah ka gama su kai musu hukunci guda. Ya Allah in suna da rabon shirya Allah ka shirya su. Don haka ya ku al'umma musulmi, yanzu don Allah babu abin mamaki, yanzu Najeriya tana cikin wannan mummunan hali, wai amma abin da ya damu wai shugaban ƙasar Nijar ya soki shugaban ƙasar, bai suka tai, su ba 'yan siyasa ba ne, ina ruwa? Don Allah shi shugaban ƙasa bai da yara.
Lokacin da zai tallata kai ne ba akwai 'yan siyasar da yasa sun ka zo sun kai bayani ne ba. Yanzu da an ka soke shi baka bari su hito su yi bayani, sai kai da an malamin addini don ka kowa kwaɗai. Bola Tinubu shugaban ka na zo ka hana a zarge shi. Don Allah, nan cikin gida ta bayyana cewa akwai 'yan ta'adda ko bata bayyana ba? Ku ce akwai 'yan ta'adda har cikin gwamnati. To wanda ya zalunce mu, yayi muna ta'addanci cikin gida, abin mamaki na don an haɗa kai da shi wata ƙasa, an haɗa baki da shi an zalunce mu, abin mamaki na. Kuma ku bincike kowa, duk duniya ta shaida cewa ya yi alaƙa da Faransa tun ba yana yanzu ba, tun ba yana shugaban ƙasa ba yake da alaƙa da Faransa. Alaƙa ta mutum da mutum ta koma tana son ta zanta gwamnati da gwamnati. Yanzu zuwan da ya yassa hannu akan ma'adinai, tsakaninku da Allah akwai yanda za a yi Faransa ta yi haɗin gwiwa da Najeriya na tonon ma'adinai ba tare da ta kawo jami'an tsaron ta ba don su hake? Waɗannan jami'an tsaron da za su zo da nufin hake ma'adinai da za a tono, waɗannan Faransa ta shigo ko ba ta shigo ba? Wa amma ka samu wai saboda rashin sanin Allah, Malam Nuhu Ribadu ya ce a tayi adibo 'yan jarida su wa amma Malam Nuhu Ribadu, wa amma Malam Nuhu Ribadu. Wallahi Ribadon da a can da ba shi na annan yanzu ba. Wallahi in Bola Tinubu ya nuna yamma ya ce na alƙibla, Ribadu caɗe zai haka na gaskiya na ranka ya daɗe. Saboda ni, saboda ɗan kan zagi ne na. Wai kun san Najeriya akwai wani takarar gwamna yake son yayi, takarar gwamna yake son yayi, amma wai tara malamai. Kun san abin da yake son a yi? Wai ya auna ya gano ba zai iya cin gwamna wannan jiha da yake son yayi takara ba sai an yi Bola Tinubu. Don Allah akwai imani ga wanga? Wato Allah bai iya bashi nasara sai in Bola Tinubu yayi nasara. Muna roƙonka Allah ka gama shi tare da Bola Tinubu ka kare su. Ya Allah ka maishe su tarihi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.